Gaskiya wannan abin da yawa yake. Wallahi abin ma in mutum ya kalla sai ya ta dariya kawai. Gaskiya ba kya ji.
Wai dama abin da ya faru da sarkin fada kenan?
Wallahi in faɗa miki abin da ya faru kenan, dan ma baki gani bane ba. Ai abin tausayi, abin dariya kawai dai abin da ya gashi nan.
Tab ita. Ai maganinsa kenan. Dan su ne suke zuga mai gari. Su gani suke yi suna zuga shi, suna tsara masa abubuwa, duk abin da yake yi wa mutane da sauran jama'u. Ai akan daidai yake. Yanzu gashi nan.
Kin ga wannan magana da kika yi, yadda kika san a gabanki, wallahi ni ma abin da na faɗa masa kenan. Wallahi ni ma haka na faɗa masa. Da a ce tsayawa suka yi tsakani da Allah, da duk irin waɗannan matsatsalin ba a samu ba. Amma da mutum ya yi magana sai ku ɗauka ku ziga shi, ku ɗora shi akan abin da kun san cewa ƙarya yake yi. Kin ga ai ga abin da ya je ya zo yanzu.
Haka fa in baka labari, kwanaki ki lokacin da ya so kashe mahaifin nasa, har na je na cece shi. Na je na ceci bawan Allah nan, na taimake shi, in gaya maka taimako sai ya zame mun bala'i. Har ƙofar gidanmu ya biyo ni ya kakkantsa mun mari.
A kin manta ma abin da ya faru. Ai wannan abin da ya miki ne shi ne yasa na tare shi a hanya, har marinsa ne. Kin manta lokacin abin da ya faru? To ai wannan abin da ya miki ni shi yasa na tare shi a hanya da muka samu matsala da shi.
Tabbas.
Ya isa ya taba min ki a garin nan, ai na faɗa masa a lokacin. Kin ga irin ba ta kashin da muka yi da shi.
A an fafata fa lokacin nan.
Dan ma dai yanzu ba wani ji da ni kike ba. Za ki fara ko? Lalata shi mutum.